Subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ko ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotannin namu da zarar.
Alhamdulillahi, rundunar 'yan sanda ta jihar nan ta wato dai Kaduna ta cafke wanda yake kawo wa 'yan ta'adda makamai tun daga ƙasar jamhuriyar Nijar har ƙasar ta Najeriya. Masu saurare, ku bi sannu a hankali har ƙarshen wannan bidiyo namu domin masu saurare ku ji abin da ke wakana da kuma dai kalar manya-manyan da yake sayarwa da makamai a ƙasar ta Najeriya, musamman ma 'yan ta'adda Halilu Sububu, Bello Turji Kacalla da ma dai kuma sauran wasu manya. Masu saurare, amma kai tsaye kafin mu dangana ga gundana na rahoton nan, za mu so ya kasance wannan shine fa kenan zuwan ku na farko tashar mu na farko mai albarka da kuma na subscribing da ku danna mana alamar ƙarar sanarwa fa kamar haka. To yanzu kuma ga cikin rahotannin. Bayan sojojin ƙasar Najeriya sun ci gagarumar nasarar hallaka Halilu Sububu, babban mai gidan Bello Turji Kacalla a ƙasar ta Najeriya. Haka zalika ma an zo an ƙara hallaka Aliyu. Yawan waɗannan dai wato dai su ma fa 'yan sanda sun ce ba za a bar su a baya ba, yayin da su ma waɗannan suke ram da wani wato dai fa wanda ke kawo wa manya-manya a ƙasar ta Najeriya makamai, kama daga alburusai, bindigu da sauransu. Yanda masu shari'a yanzu an ce tabbas fa za a kai shi kotu domin ya je ya tona asirin wanda yake sayarwa da bindigun a ƙasar ta Najeriya. Mama saurare, shin kuma kuna goyon bayan cewa a tona asiri ko kuma dai fa a rufe kaza cikin gashinta, a bar kaza cikin gashinta? Amma dai masu saurare, mu ta muni da so samu ne, to tabbas fa a yi wato dai batsatsa da wannan asiri domin ganin cewa kowa da kowa an tona mai asiri. Masu saurare, amma kafin nan bara ku ji wasu rahotanni daga dai ƙasar ta jamhuriyar Nijar game da wannan bawan Allah. Masu saurare, in ba ku manta ba, a kwanakin baya sojojin ƙasar ta jamhuriyar Nijar sun bayyana cewa sun kama wato dai Aleru, babban yaron Bello Turji Kacalla, wanda an zama masu saurare aka bayyana cewa shi ma an kashe shi, amma masu saurare, sai dai har halin yanzu fa ba a samu kyawawan rahotannin da suke bayyana haka ba. Masu saurare, amma tabbas fa ta tabbata cewa ƙwarai da gaske an kashe wato dai Halilu Sububu, wanda shi ne nan ya yi sanadiyar mutuwar sarkin nan na jihar nan ta Gobir a Sokoto. To masu saurare, duka duka nan muka kawo ƙarshen labaran namu a yanzu, sai mu tara a cikin labaran namu na anjima da mun kama kuwa sai wasu sai har labaran. Masu saurare, muna fatan cewa kuna jin daɗin sai har labaran namu a koda yaushe. Masu saurare, mu huta lafiya na ƙasar damu da alkhairansa. Amin summa amin. Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu cika da kyau da imani.